Kamar yadda nau'in godiya na biyu shine a tsakaninsu su zamanto masu gode wa juna. Na'am, mijinki ya fita ya nemo, ya sha wahala, ya yarfa gumi, ke kaddara ma a cikin AC ya samo bai sha wahala ba. In ji dai ya yi miki alkhairi da ya ɗauko ya kawo miki. In ji ya kamanta miki da ya zamanto cewa ya shiga tsakaninki da jin raɗaɗin zafin rashin samun abin da kike buƙata a san da kike buƙata, ya waffara miki. Wannan ya ci ya zamo dalili da zaki zamanto mai godiya ce a gare shi. Duk ɗan adam da kuke gani, kowane ne shi a doron duniya, yana son idan ya yi abin da yake na alkhairi a ga cewa ya yi wannan abin alkhairin a gode mai a kansa. Sai dai kawai wani in ba a gode mai ba ba zai damu ba, wani kuma in ba a gode mishi ba zai ji ba daɗi ya kimshe a rai, wani ma har sai ya yi magana. Wani zai iya haƙuri a wani gaɓar, amma a wata gaɓar ba zai iya haƙuri a kanta ba. Kowa da ɗabi'arsa, domin annasu taba'i, kowa da ɗabi'ar da Allah ya halicce sa a kanta. So don haka sanda mace ta zamanto mai sifa ta godiya a cikin zamantakewar aure tsakaninta da mijinta, wallahi tana samun alkhairai da yawa. Ni wannan shine yadda ta bisa abubuwan da na gani a yau da gobe na zahiri, wanda suke tabbatar da cewa mazaje sukan samu ƙwarin gwiwa gurin kyautata ma wa iyalansu gwargwadon yadda wannan iyalai suka ga daraja da ƙimar abin da su suka yi musu na sauke haƙƙinsu ko ma na ihsani. Wasu mata lokaci suna da kuskuren fahimta ta wani lokaci, sai ta ce ba Allah ne ya ce ciyar da ni, Allah ne ya ce shayar da ni, me dan ya kawo, ai haƙƙin Allah ne ya sauke. Mun yadda haƙƙin Allah ne ya sauke. Ke ɗin nan da kike cikin gidan nan, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki nauyin kula da ragamar wannan gidan. Kika zamanto mas'ulatun anhu, a bar tambaya akan wannan gida kamar yadda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ke ɗin nan da ke cikin gida aka ce ki kyautata wa mijin nan naki, ki yi mishi ado, ki mai kwalliya, ki mai kaza, ki mai kaza, ki mai kaza. Ayya, wata tana nan ko sakakken kitso ta idan bai nuna ya gani ba ta dinga zambara baki kenan. Haka ne ko ba haka ba? Da Allah san da kika yi baki ji a zuciyarki cewa kina yi ba ne ba ibada kike yi? Ai ba haka nan kika yi mishi ba, Allah ne ya ce ki yi, kuma duk gwargwadon yadda zaki halarto wannan kyautata niyyar da jaddada ta a zuciyarki sanda kike yin abin da kike yi na kyautatawa a mijinki, gwargwadon yadda wannan abin zai shiga lissafin ibadarki. To amma kin ji haushi, kin girka kin ka ba a ce yayi daɗi ba, kin girka ba a ci ba, kin yi wanka kin yi kwalliya ba a gani an ce kin yi kyau ba, kin yi lalle ba a kalla ba, kin gyara ɗaki ba a kalla ba, kina nan kullum kina mitar ya gani bai ce ya gani ba, har ki ji babu daɗi. Me yasa ba za ki ɗan juya madubin ki hasko ki ji shi ɗin ya yake ji a zuciyar shi san da ya nemo ya kawo baki nuna kin gani ɗin ba? Allah ya sa misalin ya fito fili. In muka ɗauke shi a haka to sai ya yi ke ki yi godiya sanda ya sauke abin da ya kamanta miki. Na yadda Allah ne ya ce yayi, dan in ba dan haƙƙin Allah ba wallahi zai gaji ya bari, yau da gobe tafi ƙarfin wasa. Sanda ke aka ce ki ado ki kwalliya, na yadda kin yadda Allah ne ya ce ayi, domin yau da gobe tafi ƙarfin wasa. Wata ran haka nan zaki ji kina jin kasalci, ke ba za ki abu kaza ba ko ba ki ra'ayin yin abu kaza, kuma a ce tashi ki kuma ki. To amma duk sanda kowanne a cikin ku ya ga ƙoƙarin ɗan uwansa, ya ga kamantawa ɗan uwansa, ya ce mai kai Allah san barka ko kaza ɗin nan wani Allah isaka da alkhairi, kai wance kin yi ƙoƙari Allah isaka da alkhairi, da Allah za a samu karsashi ko ba za a samu ba? Kullum za a dinga samun energy ɗinku yana samun sabuntaka a cikin zamantakewarku, saboda duk sanda kai abu an yi farin ciki, an nuna farin ciki, an gode maka, an yi kaza, to sai ka ji gobe kana samun ƙaimi gurin yin wannan abun. Kun ga kun samu nasara na gurin zamantowa junanku, kamar kuna caja junanku ne akan ibadar auren da kyautayin da za ku yi a cikin auren.